العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu tashi kan karatunmu na wato Sahihul Bukhari a wannan rana ta Lahadi 8 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda muna cikin kitabuz zakati. Za mu tashi babu man ba'a thimarahu.
باب من باع ثماره أو نخله أو أرضه أو زرعه.
Ya ce babu man ba'a thimarahu, babi kenan wanda zai yi bayani akan wato hukuncin wanda ya siyar da man ba'a thimarahu, ya siyar da kayan amfanin gonansa, au nakhalahu, ko kuma ya siyar da dabinansa, wato au ardahu, ko kuma ƙasarsa, shine kamar gonarsa, au zara'ahu, ko kuma ya siyar da zar'ahu, shine yabanyarsa. Faqad wajaba fihi filu ushuru, wanda lokacin da ya siyar da su kuma duk zakka ta wajaba a cikin waɗannan abubuwan, kuma sai ya zamo ya siyar da su.
قد وجب فيه العشر. أو أو الصدقة.
Ko kuma sadaka ita ce ɗin dai, na'am.
وأدى الزكاة من غيره.
To sai ya zama ya ba da zakkar min gairihi, daga wani wannan ɗin. Ga abin da zakkar ta wajaba a gare shi, to sai ya zama ya siyar da wannan, sai ya ɗauko wani abin ƙarshen ta, ko yana da wani a sito, ko yana da wani a wani wajen, ko a hannun wani, sai ya zama ya ba da zakkar daga wannan.
أو باع ثماره.
Ko kuma a'a, ba a simarahu, ya siyar da 'ya'yan amfanin gonan nasa, walan tajib fihi sadaqatu, alhalin a lokacin da ya siyar zakka bata wajaba a cikin wannan abin ba.
تجب فيه الصدقة. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبيعوا الثمرة حتى يبدو صلاحها.
Yace kuma babi shi ma dai adafi ne kan wancan babin. Haka kuma babi kenan kuma akan faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, la tabi'u samarata, kada ku siyar da kayan amfani na gona. Me ya ce?
حتى يبدو صلاحها.
Har sai nunansa ya bayyana. Yawwa, sai kun saboda siyar da shi alhalin nunansa bai bayyana ba, za a iya samun garari a ciki. Ka siyarwa da mutum nan ko kuma gona bata zo bata kai ba, ko kuma a samu wata matsala, kaga sai a samu hayaniya.
نعم.
To shi sa aka yi hani kada ka siyar har sai hatta yabduwa salahuha, sai nunanta ya bayyana.
نعم. ولم يحضر البيع بعد الصلاح على أحد.
Ka to shine ce ya ce ai kaga shugaban mu sallallahu alaihi wasallama bai hana siyarwa ba bayan bayyanan nunanta. Alami ala ahadin absa ɗayan maganganu guda biyu.
على أحد. ولم يخص من وجب عليه الزكاة من
Yace kuma bai ke shugaban mu sallallahu alaihi wasallam bai keɓanci wanda zakka ta wajaba a gare shi ba daga wanda zakka ba ta wajaba a gare shi ba, saboda gamewar faɗinsa hatta yabduwa salahuha. Na'am.
حدثنا حجاج حدثنا شعبة أخبرني عبد
Shine ya ce ala ahadin, ma'ana absa ɗayan maganganu guda biyu a cikin wannan mas'ala. Ɗaya magana ta biyun shine mazhabar Imam Shafi'i, na cewa shi a gurinsa baya yiwa wato shi mutum ya siyar da abin da ya mallaka da abin da bai mallaka ba. Domin ai shi a wajen Imamu Shafi'u, idan zakka ta kai lokacin da zaka fitar da zakka, to ai haƙƙin zakkan nan ya zama ba naka ba ne, haƙƙi ne na masakin da wanda Ubangiji ya ce a bawa zakka. To shi a gurinsa ba ka bayar ba, saboda ai wannan ba naka ba ne. Kaga shi kuma akan nan yadda ya babi, kamar ya nuna zai iya bayarwa ga baki ɗaya, daga baya ya fitar da shi a waninsa. Allahu alam.
نعم. حدثنا حجاج حدثنا شعبة أخبرني عبد الله بن دينار قال سمعت بن عمر رضي الله عنهما نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها.
Ya ce wannan hadisin Hajjaju kenan, shi kuma ya karɓa daga Shubata ɗan Hajjaj, wanda yake amirul mu'minin na fil hadisi, mutumin Basara. Shi kuma daga Abdullahi bin Dinarin, shi kuma wato ya karɓa gurin maulansa, shine Abdullahi Ibn Umar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani gabarin siyar da 'ya'yan amfanin gona hatta yabduwa salahuha, har sai nunanta ya bayyana.
نعم. وكان إذا سئل عن صلاحها.
Ya ce Ibn Umara ya kasance idan aka tambaye shi an salaha, yaya wato yadda ya zo a cikin wannan hadisin salahuha, me salahuha din?
قال: حتى تذهب حاحتها.
Sai ya ce ya ce ma'ana har wato annobarta sai ta tafi tukunna, ma'ana ta kai an tabbatar an zo ba a tsoro akan ita wannan gonar.
نعم.
Amma in bata kai ba, ana tsoron wasu ƙwaruka su zo su cinye ta, ko wata jahiya ta zo ta faɗa mata, ko ana tsoron yankewar ruwa, in yankewar ruwa ya zo gonar za ta iya samun wani abu. To shine ya ce to ma'ana ta zahaba ahatu, din aka zama aka aminta ga barin wannan, ya zama sun fara nuna, an ga nunarsu ta kai, kawai ebewa za a yi.
نعم.
To shine ma'anar salahu haɗin, ya zama nunanta ya bayyana kenan.
نعم.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث قال حدثني خالد بن يزيد عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمار حتى يبدو صلاحها.
Yake Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce na annabi sallallahu alaihi wasallama an bai istimari hatta yabduwa salahuha. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani gabarin siyar da 'ya'yan wato amfanin gona hatta yabduwa salahuha, har sai nunanta ya bayyana.
نعم. حدثنا قتيبة عن مالك عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمار حتى تزهي.
Wannan kuma hadisin Qutaybah bin Sa'id ne, wanda yana daga cikin almajiran Imam Malik. Ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas ɗan Malik, yake cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ga barin siyar da wato ƴaƴan wato amfani na gona. Yawa ya ce hatta tuzhiya, har sai ta harba tukunna, ma'ana sai an ga canjawarta, an ga alamun nunarta.
نعم. قال: حتى تحمر.
Ya ce ma'ana sai ta yi ja, an ga alamun ja tukunna, an ga alamun nunarta, ko da ɗaya ce aga ta harba a ciki, wanda ya nuna cewa duk baki ɗayansu sun kai, to shi kenan. Yasa masu aiki da manoma sai su kiyaye da irin wannan maganganun na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawa a dinga kiyayewa shi komai, a dinga bin yadda shari'a ta tsara. Shine kuɓutan mu, shine tsiran mu, shine zaman lafiyar mu a cikin komai. Musulunci tsari ne da shi. Yawa ba abin da musulunci ya rage naka wanda musulunci bai nuna ma yadda za ka yi ba. Kuma idan ka bi wannan abin, za ka ga shine kuɓutar da rayuwarka da imaninka, shine kuma maslaharka. Shi yasa cin shi yake cewa sabilu salamin fittiba'i Muhammadin, hanya ta tsira ta kuɓuta to tana cikin bin annabi. In dai an ba annabi a cikin komai, to ko za a kuɓuta, za a tsira. Yawwa, yanzu irin abubuwan da suke faruwa na fitintunu na annoba a wannan zamanin, akwai laifinmu a ciki. Mu ma mun canja. Yawwa, mu ma banmu da kirki, maganar gaskiya. Yawwa, banmu da kirki, mu gyara lamarinmu, mu gyara tsakaninmu da Allah. Yawwa, kowa ya duba akan kansa ya gani ya tsakaninsa da Allah, ya tsakaninsa da shugaba. Abin da muke faɗa a baka ne ko muke faɗa halin mu ba aiwatar da wannan? Kowa ya duba. Abin da kake faɗa na baka ya dace da aikinka, ya dace da abin da yake cikin zuciyarka? Mu zo mu ta karatu, mu ta karatu, amma ayyukanmu gabaki ɗaya ba sa nuna haka, sai ya zama hujja a kanmu. Mu zo mu ta jin karatu, mu ta yanzu azumi ya fuskanto mu, za mu zo za a yi ta tafsiri, a yi ta alƙur'ani, a yi ta karanta hadisan manzon Allah, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, amma sai ga halayenmu ba sa canjawa. To menene haka? Ya dace mu ji tsoron Allah, kowa ya duba kansa, ya gani, ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
باب هل يشتري صدقته؟
Na'am. Hadha babun, babi kenan. Shin mutum zai iya siyar sadakarsa? Ka ba da sadaka da ka ba kuma ka je gurin wanda ka ba wa ɗin, ko ta je hannun wani kuma ka je ka so wannan abin. Allah takadidi, ka ba da sadakan mota kuma sai kana sha'awarta, to ka iya zuwa daga ba ka je ka so ta? Na'am.
ولا بأس أن يشتري صدقته غيره.
Shine Imam Bukhari ya ce eh, babu laifi dai wato wanin sai su yi sadakar tasa. Yawwa, in kai sadaka ka bayar, To waninka zai iya zuwa ya siya.
نعم.
Na'am.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما نحن المتصدق خاصة
Mutasaddiqa. Ya ce ai domin shugaba sallallahu alaihi wasallama almutasaddiq, wanda mai sadakar a keɓe shi aka hana gabarin ya siyi wannan abin da ya bayar sadaka.
عن الشراء، ولم ينه غيره.
Ya ce amma bai hana waninsa ba, waninsa sai ya je, yanzu ka ba da abu sadaka, ɗanka ya ga yana buƙata sai ya zuwa ya siya, ko wani abokinka, amma kai dai ba ka siya ba. Yawa, shine abin da Imam Bukhari yake nufi a nan kenan.
نعم. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يحدث أن عمر بن الخطاب تصدق بفرس في سبيل الله.
Yake wannan hadisin Yahya bin Bukairin kenan, wanda ya karɓa daga Laisu dan Sa'ad, wanda malamai suke cewa afqahu min Maliki. Yawa, ya fi Imam Maliku fiqhu, illa sai dai cewa sun ce almajiransa su da uhu. Yawa, bai samu almajiri musa'ada almajiri irin ta Imam Maliku ba, amma faqihi ne, babban malami ne Laisu dan Sa'ad. Allah ya ƙara masa yadda. Gashi kuma an ce yana da dukiya, haka suka faɗa. Gashi kuma asitaccen malami. Na'am, ima mazhaba ce da shi, sai dai mazhabarsa kuma kusan ta yi indirasi a yanzu. A haka ne ga malam nan ko? Yawa. Yawa, to ya ɗaga hadisin zuwa ga Abdullahi bin Umara cewa Ibn Umar ya kasance yana zantarwa anna Umar bin al-Khattab, cewa sayyidina Umaru tasaddaqa bi farasin fi sabilillahi, yayi sadaka da wani doki fi sabilillahi a cikin ɗaukaka addinin Allah.
نعم. فوجده يباع،
Saboda haka sai ya ga wannan dokin kuma daga baya ana sai da shi.
فأراد أن يشتريه.
Sai da na Umar sai ya nufin zai siyi wannan dokin.
ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأمره،
Ya ce sai ya nemi shawarar shugaba sallallahu alaihi wasallama akan siyan wannan dokin. Faƙala, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'ud fi sadaqatika, kada ka koma cikin sadakarka.
في صدقتك. وبذلك كان ابن عمر رضي الله عنه لا يترك أن يبتاع شيئا
Ya ce saboda haka ne Ibnu Umar ya kasance ya ce baya barin wato siyan wani abu da ya sadaka da shi illa me ja'alahu sadaqatan, face sai ya sanya wannan abin ya zama sadaka ne.
جعله صدقة.
Na'am, muje.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن أبيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: حملت على فرس في سبيل الله،
Irin dai hadisin sama, sai na Umar dan Hattabi yake cewa na ɗora wani mutum akan wani doki fi sabilillah cikin ɗaukaka addinin Allah, cikin jihadi kenan.
فأضاعه الذي كان عنده،
Ya ce shi wannan mutumin da dokin yake gurinsa sai ya tozartar da wannan dokin, mewa ko bai ba da haƙƙinsa ba, ko bai ciyar da shi ba, ko bai abin da ya kamata a kansa ya yi da shi na sha'anin jihadi ba.
فأردت أن أشتريه،
Sai da Umar ya ce to sai ne nufin zan siye shi.
فظننت أنه يبيعه برخص،
Ya ce sai na dinga zaton ko zai sai da shi bisa ga kamar da sauƙi haka.
فسألت النبي صلى الله عليه وسلم
Ya ce sai na tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, faƙala sai ya ce la tashtari, kada ka siya.
قال: لا تشتري، لا تشتري.
Yawa, la tashtari, kada ka siya, ma'ana nan ya shafe mafi'ulin ne, la tashtarihi ne, kada ka siye shi.
نعم.
Wala ta'urfi sadaqatika, kada ka koma cikin sadakarka.
صدقتك، وإن أعطاكه بدرهم،
Ko da da dirhami ɗaya ya baka, to kada ka koma.
فإن نعم في صدقته
Fa innal a'ida fi sadaqati, domin wanda yake komawa cikin sadakarsa, mutum ya ba da yayi sadakar abu kuma ya koma daga baya mallake shi, kal a'id fi qai'ihi, kamar mutum ne da ya amai kuma ya koma ya lashe aman nasa.
نعم نعم
Yawa, wata ruwaya kuma ya zo kamar kare ne ya amai kuma ya bi ya lashe wannan aman nasa. Kaga an shabba shi da mummuna kaskantacciyar dabba. Yawa, shi yasa da yawa daga cikin malamai wato suka tafi akan hanin mutum ya yi sadaka da abu kuma daga baya kuma ya zo ise wannan abun, saboda wannan hadisi na Sayyidina Umar. Wannan shine faɗin Imam Malik da malaman Kufa da kuma Imam Shafi'i, suka tafi akan cewa sadakan masu suna ganin ko ta nafila ce ko ta farilla ce, ya ce ba ka koma cikin ta ba. Shi yasa za ga wasu daga cikin malaman suke cewa, saboda suke cewa duk abin da ka rabu da shi saboda Allah, to kuma kada ka dawo da shi.
نعم
Saboda ai kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi hijira suka bar gidajensu nan Makka suka koma Madina, daga baya sai suke kyamar su dawo kuma su ci gaba da zama a Makka, saboda sun bar wajen saboda Allah. Ba har a cikin hadisin, wato hadisin fatahu Makka, Sayyidina Sa'adu da ya dinga rashin lafiya ba kuka ya dinga yi ba, kukan da yake yana ganin gashi kuma shi yanzu shi kenan bacin ya ban Maka yayi hijira saboda Allah, kuma gashi zai mutu a Maka, yan uwansa duk za su tafi sun bar Makan, ya dinga kuka saboda haka. Yawa shi yasa ga da yawa daga cikin bayan Allah in sun ba da abu to ko ta halin kaka ba sa barin ya dawo. Wasu ma daga cikin bayan Allah ko fito da shi suka yi da niyyar su ba wani saboda Allah, sai aka samu ko wanda za a ba din baya nan, to ba sa yadda abin nan ya koma. In dai ya fito ya fito kenan, sai su miƙa. Duk mun ga haka gurin shugabanninmu. Yawwa, in dai ya fito kawai so ake a miƙa, a miƙa, a miƙa. Mala akwai alkhairi cikin miƙawa, musamman a wannan zamanin da muke ciki, wannan zamanin mai wanda yake mai kunci da gaske. Jama'a ana cikin yanayi, jama'a a dinga miƙawa, dinga miƙawa. Jama'a suna cikin wato hali a yanzu. Yawwa, ni ina ganin ba wata ƙofa ma da mutum zai nemi yardar Allah cikin gaggawa a yau irin taimakon al'umma, saboda halin da ake ciki. Yawwa, saboda haka ga mutum bai ci ba bai sha ba, ga iyali, wani ka gan shi yana ta kaiwa da kawowa, wani mai tunani, wani ka ga ya sa handisar a wayarsa yana waya kamar yana waya, ba waya bace, tunani yake ta yi. To kuma al'umma kuma irin wannan in ya faɗa cikin halaka, laifinmu ne mu al'umma. Kana da shi maƙocinka ya zama ya bai samu ci ba, ko ɗan uwanka, mu tsaya mu dinga kula. Kana gani dai mun karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce tasaddaqu, ku yi sadaka, tasaddaqu, ku yi sadaka. Sannan kuma a daɗa keɓance mata. Bayan faɗin ya yi tanawulin maza da mata, ya ce tasaddaqana, kuma mata ku yi sadaka. Da Allah mu dinga kula. Na mu je babu ma zikira.
باب ما يذكر في الصدقة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce babi kenan abin da ake ambatawa na haramcin yin sadaka ga janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال أخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير خير، ليطرحها. ثم قال: أما شعرت أنا لا نأكل الصدقة؟
Ya ce to wannan hadisin Adam bin Abi Iyasin kenan, wanda ya karɓa da gurin Shu'batu, shi kuma daga Muhammad ibn Ziyadin, yawa ya karɓa daga Abu Huraira. Wato yake cewa Abu Huraira yake cewa a hadal Hasan ibn Aliyin tamratan, sayyidina Hasan dan sayyida Fatima jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗauki wani dabino daga cikin dabino na zakka, faja ala hafifi, sai ya sanya wannan dabinon a bakinsa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam kahin kahin. Allah ya ce ma'ana kamar suna amfani da wannan kalma kamar wato wajen tsoratar da abu, kamar fito da shi, fito da shi, ko kul kul, liya ɗaraha, domin ya jefar da wannan dabinon. Sun maƙala sai ya ce amma sha'arta, yanzu baka sani ba, inna lana kullu sadaqata, mu ba ma cin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa ba sa cin sadaka, saboda kamar yadda ya tabbata ita sadaka da cici ta mutane, inna ma hiya awsahun nasi, aka yi faɗa cikin wani hadisin, datti ne na mutane. Shi kuma janabi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsarki ne, tsarki ne. Shi yasa Ubangiji ya haramta shugaba sallallahu alaihi wasallama da Ahlul Baiti ba sa cin sadaka. Shi yasa a cikin ruwayar Abu Dawud, hadisin sayyidina Anas, kaga yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajada tamratan, ya samu wani dabino, faqala laula anni akhafu an takuna min as-sadaqati la akaltuha. Ba dan ina shayin cewa wannan dabinon daga cikin dabino ne na saraka ba, ya ce da na ci wannan dabina. Ba ya ce da na ci wannan dabina. Shi yasa malamai kuma suka ce ita wannan wato ya tafi har Ahlul Baiti.
نعم.
Yawwa, wasu suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce Banu Hashim. Su kuma Banu Hashim an sani su ne Alu Aliyin da Alu Abbasin da Alu Ja'far da Alu Ja'far da Alu Haris dan Abdul Muttalibi. Sun ce wannan su ne Banu Hashim. Yawwa, su ne Banu Hashim, suka ce ba sa cin zakka saboda gidan manzon Allah gidan tsarki ne. Yawwa, kuma saboda ita a wajen ba da zakka, yadda ya faɗa cikin hadisi mun yi shi a baya, al-yadul ulya khairun min yadis sufula. Shi a gurin ba da sadaka, shi wanda aka bawa ko wani kaskanci a tare da shi, wanda kuma aka ba mai bayarwa kuma shine a sama. To shi kuma manzo Allah shine a saman duk halittar Allah, shi yasa ba zai karɓi sadaka ba. Duk halittar Allah manzo Allah shine a saman kowa, hal al'arshi. Ba shi ya faɗa ba, fa'in samauta anal akwani baɗanan wa zahira. Manzo Allah ya ka ɗaukaka akan dukkanin halittar Allah ciki da bai. Can kuma yana cewa fa innaka fawqal ka'inatu sama'u, kai ne saman dukkanin halitta. Shehul Busiri kuma yana cewa kai fa turqa ruqiya kal anbiya'u ya sama'an ma dawalata ha sama'u. Ya wata wani girma ne shi wanda babu wani girma da zai isa ya yayi gasar girma da shi. Yasa shi ba za a bashi ba za a fi ƙarfin ya ci sadaka ko ahalin gidansa, sai dai a kawo hadiya.
نعم.
Malamai suka ce ita kuma hadiya wani zubin ana saka mutum tun a nan duniya, in mutum ya kama hadiya kai maka samu ka iya mayan masa. Ita kwa sadaka za ka ba ne kana sa ran mutum ka samu ladanta gurin Allah. Ita sadaka kaga za ka iya zuwa kai mutum wani minna ka ce ai ka bashi.
نعم.
To ku shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk arzikin duniyan nan nasa ne, komai na duniyan nan. Wato shi yasa a gurin malamai inda shugaba sallallahu alaihi wasallama zai ga wani abu naka ya ce yana so, masalan ko da matarka ce, masalan ko wani abu da ka mallaka, in dai zai ce yana so, to wannan abin ya haramta a gare ka, ya zama ba naka ba a wannan lokacin. In dai zai buƙata ko abin nan sai ya dawo gurinsa. Ka malamai suka faɗa. Shi yasa abin da za ka kawo ma hadiyar daman nasa ne. Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da Allah ya a ban ƙasa yayi ne saboda kai ɗan adam, naka ne, Ubangiji ya halatta ma. To kuma ya ce annabiyyu al-aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah shine mafi cancanta ga mumine ga kawunansu. In kan ganka da abu ko me Allah ya baka, to manzo Allah ya fi ka cancanta da wannan abun. Da misali zai fito alayhi salatu wassalam, haƙƙinka ne kai akan kare shi, ko za ka yi asarar kanka, za ka yi asarar babanka da babanka da komai da ka mallaka, dole ka yi asarar komai naka akan kare janabi na sayyidina rasulullahi. Kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, Sa'ad bin Rabi'i ba haka ya faɗa ba da aka yi Uhudu, maza Allah ya ce wa zai zo man da labarin Sa'ad bin Rabi'i wanda ka cikin sahabbai ya tafi, sai ya gan shi a cikin wato matattu, an masara da suka da yawa, yana cikin numfashinsa na ƙarshe zai mutu. Wanda aka tura ɗin yake ce masa ka gaya wa al'umma babu wani uzuri, ba su da uzuri a gurin Allah inda ko ƙaya ce ta taɓa janabi na sayyidina rasulullahi a ce wani yana rayi, ba su da uzuri akan haka. Ƙaya ta taɓa wani janabi na sayyidina rasulullahi, to ban mu da uzuri gurin Allah. Shi yasa shi dole ne ka kiyaye janabinsa, dole ne ka girmama shi, dole ne ka nuna wa jama'a ka da 'ya'yanka da iyalanka girman sayyidina rasulullahi. Wannan wajibi ne akan ka. Ka nuna cewa komai duk baya bayan Allah yana gurinsa. Ba aka yi gaya wa sanda aka yi Hunainu bai gaya sahabbansa, alam ajidkum dallalan fa hadakumullahu bi wa alatan fa aganakumullahu bi. Ba na same ku batattu ba da ni Allah ya shiryatar da ku, wa alatan na same ku bakku da komai fuqara'u talakawa, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadata ku da ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Isa wannan janabin babu zancen a kai sadaka nan, sai dai ka kai hadiya, kuma in ka ba da hadiyar ka ce ka gode.
نعم.
Yanzu ko salati da muke yi, mutum ya ta salati, ai ba ƙarar da shugaba kake ba, kai amfanin zai wannan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato lamarinsa sai dai Allah. Idan kai salati, kai ta salati, kai taslimi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu warham sayyidina Muhammadu wa barik, kai ta yi, kai ta yi, wannan ba zai ƙara shugaba ba, sai dai kai saboda kai a matsayinka kamar na bawa ne ga wannan hadarar, amma ba ƙarar da shugaba zai yi ba ko ya ka ƙara mar daraja. Wane mutum za ka ƙara wa Allah daraja ne? To haka ba za ka ƙara manzo Allah daraja ba. Allah ya masa komai. Shi yasa shi in ka nufe shi to wajen Allah ka nufa, bawan Allah ne, amma ka nufe shi to wurin Allah ka nufa, sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, ai mun zo kan babi ko?
نعم.
Sai mu tsaya nan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Allah ka gafarta mana, gafarta iyayenmu, inda muka yi daidai Allah ka ba mu sakamakon abu, inda ko muka yi kuskure, mutum zai iya kuskure, kuma ba wai fahimtar sha'anin karatu muka yi ba, irin abin da muke ji ne gurin malamanmu, ni shi ne muke ɗan tattaɓa zawa dai. Yawwa, to inda muka kuskure Allah kai mana afuwa, kuma an ga gyara a gaya mana, ƙofa a buɗe take. Yawwa, inda muka kuskure Allah ka gyara mana, Allah ƙara mana soyayya, Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji, Allah ƙara annabi wasila, shehu mu Allah ƙara masa karama, jadda masa rahama, Allah jadda masa rahama, dukkanin shugabanninmu Allah jaddada ya ƙara yadda gare su, mu ma Allah ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu, ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu. Halin da muke ciki Allah ka mana lidifi, ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya a ƙasar nan a Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya. Halin da muke ciki na kidnapping da sauran fitintunu Allah ka ɗauke mana saboda girman annabi. Zamfara da Katsina halin da ake ciki Allah ka ɗauke, na kunci na sha'anin kashe-kashe, Allah ka mana maganin wannan bala'i, Allah ka mana maganin wannan bala'i, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta alam tara kaifa. Assalamu rahim. Alam tara kaifa. Bi ila fil qad ja'akum, mu kuma Allah ka amintar da mu. Assalamu azim. Fatiha ɗaya, salatul fati uku. Ya kana wani ya kana.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله.